Rundunar sojin Amurka ta janye dakarunta daga sansanin sojin sama mai lamba 101 da ke Jamhuriyar Nijar, wanda ke kusa da filin jiragen sama na babban birnin Yamai a jiya Lahadi. Wannan kuwa na zuwa ne gabanin ficewar rundunar baki ɗaya daga babban sansanin sojinta na jirage marasa matuka da ke kusa da Agadez nan da 'yan makonni masu zuwa. A cikin watan Afrilun da ya gabata ne sojojin da ke mulki a Nijar suka buƙaci Amurka da ta kwashe dakarunta kusan 100 daga ƙasar bayan juyin mulkin bara. Gwamnatin sojin Nijar ta baiwa Amurka wa'adin nan da ranar 15 ga watan Satumba da ta kammala janye sojojinta baki ɗaya.
The United States Department of Defense and the Nigerian Ministry of National Defense.
Ma'aikatar tsaron Amurka da takwararta ta Jamhuriyar Nijar na sanar da kammala janyewar sojojin Amurka da karikitansu daga sansanin sojin sama mai lamba 101 da ke Yamai. Tun a ranar 19 ga watan Mayu aka fara shirye-shiryen janyewar ta hanyar rattaba hannu kan janyewar wadda ta kawo ƙarshe a yau a yayin wani bikin miƙa sansanin.
Following the final departure of the United States Air Force C-17 Globemaster III from Air Base 101.
Yanzu haka hankali zai koma ne kan janyewar sojin na Amurka daga sansanin su na jirage marasa matuƙa da ke kusa da Agadez, wanda aka kashe zunzurutun dala miliyan 100 wajen gina shi, sansanin da aka rawaito cewa yana taka gagarumar rawa wajen bada bayanai kan mayaƙan jihadi.